وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Satin da ya wuce in koro manganan manyan malamai cewa hul'i, mutum ya yi hul'i da matansa, ma'ana mace ta fansa da kanta a wajen mijinta, tana da iddar da za ta yi. Shi ne muka koro shi wannan iddan daidai yake da idda na talak, ko kuwa idda ne daidai yake istibra'i, mace da ta yi zina ko kuyanga wanda za a ce ta yi istibra'i gini ɗaya don kuɓuta mahaifa. Na fata kuna gane karatun. In ku rena kanku, nan gaba ku za tambaya. Al'umma suna da yawa. Kar ku rena kanku, ku rage doko takardar duk abin da ake kuna rutawa, don al'ummanmu sun fi ƙarfi malamin da ake da su. Kar ku rena kanku, ku yi karatun don Allah kuma ku kiyaye. Allah zai tambaye ku akai. Karatun ba wajen shaƙatawa ba ne. Al'ummanku suna da yawa kuma suna da bukatu da yawa. Sauraron karatun ka kiyaye shi don wata na ka fitar da mas'ala zai sa ka sami yarda Allah, ‘yan waƙa kuma su fita cikin mushkila. Karatu a yi shi a mai da hankali, rayuwa tafiya take. Mun ce macen da aka yi hul'i kuma shi ya fi yawa yanzu a kayuka, in ta fansa da kanta, shin za ta yi gini uku ne ko kuwa za ta yi gini ɗaya ne? She muka koro hadisi satin da ya wuce, ta hadisi ya tabbata cewa manzana sallallahu alaihi wasallam ya umarci matan da mijin ya mata hul'i cewa ta yi jini ɗaya. Wannan hadisi za ku same shi a Bulugul Maram da Sunan, wanda hadisi dargensa hadisin sahihi ne, ko da malamai sun ce wani abu a ciki, dargojin hadisin ya tabbata. To inda aka tabbatar da hadisin ya tabbata matan da aka mata hul'i jini ɗaya za a yi, to akwai tambayoyi a nan wurin wanda za ku iya tambaya. Ita mace da shin hul'i saki ne ko kuwa fashi ne? Ma'ana za a ƙirga hul'i a cikin saki uku, ko kuwa mutum ya saki matansa ɗaya, ya saki matansa biyu, shi ya yi hul'i, shi daga baya ya dawo da matan, shin za a ƙirga wannan hul'in cika saki uku ne ko kuwa a'a ba haka yake ba? Mutum ya saki matansa ɗaya, ya sake ta biyu, shi ya zai ma matansa hul'i, shi matan ya sake daura sabon aure bayan sun yarjejeniya, shi wannan hul'in za a ƙirga shi a cikin saki uku ne, a ƙirga shi a cikin adadin uku wanda Allah ya ce at-talaqu marratani fa imsaku bi ma'ruf aw tasrihi bi ihsan. Kuna gane karatu nan? In za a ƙirga hul'i a cikin saki uku, to ashe hul'i ina da hukuncin saki kenan. Saki kuma jini uku ake ci a yi.
To ta kaka za a ƙirga hul'i jini ɗaya? Kun gane kawai na muka nufa? Domin mutum inda ya saki matansa ko saki uku ne ma wanda ba komai, an ce ta yi gini uku, saki ba ini ne. Ci ta kaka za a ce macen da miji ya yi hul'i da ita, to hadisi ya tabbata cewa ta yi gini ƙwaya ɗaya. To a nan ma'araka yake. Wayansu malamai sun ce hul'i ba saki ba ne, ba'ini ce, rabuwa ce wanda ake kira fask. Shi sa in mace an sake ta saki biyu, shemizi ya zo ya mata hul'i ya dawo da ita, to wancanan ka saki biyun shi ake ƙirga. Shi hul'i faski ne, rushe aure ne, ba a ƙirga shi adadin saki. Daidai yake mutum da ya aure kanwansa bai sani ba, shi aka zo aka gano cewa kanwanka ne, baban naka irin masu aure saki ne, shi ya je Lagos ya aure wata, shi ya sake ta can, ya zo bai ma gaya kowa ba, ashe yana da budurwa ce kuka hadu a jami'a, ka gan yarinya ka aure ta, daga baya ce daga ina, ya ce babanmu ɗaya. To ba za a ce ka sake ta ba, za a ce ai menene faski, rushe auren, tunda auren ma bai dauru ba, shi da uzurin ya sa za a jinjina yaron zuwa gare ka. To a kansa muke. Malamai suka ce, sun ce in dai haka ne, kala man nasara hadal kaw, wanda suka taimaka wannan magana, na zuwa malami na zaka karanta na ko baka yi ba, Allah ya maka albarka, kana da kyauta tun da ka fita ka ce kai ne zaka yi. Awa malam, kakanmu Imam Abdullahi ya ce mutum in baka da ƙarfi an ce a yi kokawa kai maka shiga, karka ce kai baka da komai. Ya ce ko da cizo ne a cikin kokawa kai maka yi wani abu, amma ka ce kai ba ruwanka, ai mutum ka zama mutum banza. Namiji ka shiga, ko za ka da kai ka dan cizo ka dan yi wani abu, maka namiji ka zama kamar mace, Allah ya kiyaye. To wanda suka ce saki suna gan hul'i faski ne, ko an yi saki ɗaya, an yi saki biyu, an yi hul'i, a share hul'in, ko ka sake rabuwa da ita ba za a ƙirga hul'in ba, akwai igiya da ya tsakaninka da ita. Don Allah wa zai maimaita wannan magana don kafin mu shiga maraka. Kar ku taimun, kun gane karatun? Yake cewa kala man nasar hadal qawl, wanda ya tabbatar da cewa idda saki jini ɗaya ne, wa huwa muqtada qawaid shar'iyya, wannan shine ke ba da yake fita da hukuncin ka'idodin addinin musulunci. Fa inna iddata innama ju'ilat salasa khuyar, an sanya saki idda jini uku ne, litula zamanin raj'i, domin a ta zamanin kome. Don miji ya saki matansa, dukanmu in ka saki matanka kana kuri, in dai akwai 'ya'ya, in kun shaku to akwai abin da ake kira tausayi. Daren na kai barzanan, kai zage-zagen ka sake ta, da safe ka sha koko, shi ka fara kallon 'ya'yanka da gidan, shi ka fara tunani. Shi sa Allah ce la'alla Allah yau bisu ba da zalika, shi ka tunani. To shi sa Allah ya baka wata uku. Menene wata uku? Jini uku. Don aglabin mata kowane wata ne suke ganginin al'ada. Na fata kuna gane karatun. Suka ce fa inna iddata inama ju'ilat salasa al-khuyat liyatura zaman raj'i fa yatawarra zawj wa yatamakkan min raj'i fi muddati idda. Don namiji kimsu, ita matan ta ci ado ta ringa wucewa, shi ta ajiye an fasa. Wannan shine hikiman Allah.
Addinin mu hikma ne, addinin mu rahama ne, addinin hadara ce, addini ne na ci gaba. Addini ba gidajiya ba ce, hauka ne ba gidajiya wanda ba su da hukunci. Ko irin waɗannan littattafan da suke rubuta suna alfahari, wanda wasu lauyoyi suna gan cewa cin baya ne ma a ganka kai lauya babba kana mangana addini, cin baya ne. Mafi yawa kuma abubuwan da aka sace a cikin shari'a ne aka jagwalgwalensa, aka mai da shi nasu suka kala ilhada ciki. Addini ne ya sanya komai a rayuwa, shi wanda dai bai san komai ba ike cewa a miji an ba shi wannan dama ne domin isamu dama komo da ita. To amma nan fa maqsudu mujarrad bara'ati rahim min alham. Amma nan shi aka gan cewa abin da ake buƙata kawai kuɓuta da mahaifa. Ashe kuɓuta da mahaifa ba komai a ciki, in kuma ba komai to ya bambanta da saki kenan. Na fata kuna gane. Wa zalika yakfi fihi haida, ya isa jini ƙwaya ɗaya kal istibrai tankan neman kuta mahaifa, wanda yarinyar da aka kama ta ta yi zina, amma wanda ba kama ta ba, ba wanda ya faranta maka cewa ta yi idda. Ku gane wannan ka'idodin, don kuna rushe aure da yawa, don kuna sauran rajiyo wayan su suna tabargaza. Mace ta yi zina ba kama ta ba, shi aka waye gari aka daura mata aure, ba dalilin da ta je ta tara iyayenta ku ce jiya an zina da ita, shi sakar ku wanke ni. Wannan kure ne. Kuna gane karatun? Mace ta yi fasikanci ba wanda ya kama ta, shi aka waye gari aka kai ta mijinta, ba wanda ya ce a tona cewa ta je ta faɗa cewa jiya wani ya mata wani abu na zina. Shar biyu suka haɗu, to dan ya fi soki. Shine Allah baya so a bayyana fasikanci. Kuma ga istibra'i, istibra'i kuma shubha ce, in malla Allah an samu ciki wannan saduwan ko wannan Allah babu. To amma fito da bayani cewa ta yi zina, wannan yana daga cikin abin da Allah baya so. Shi sa manzo Allah ya ce duk wanda yayi wannan kazaran abu, Dauda wannan kazanta. Hadisi na cikin Bulugul Maram wanda an ruwaito sunan da yawa bi hanyar shawahid ya tabbata. Manzo Allah ya ce duk wanda aiki na fasikanci in ba kama shi ba ta yi sutura kansa, amma ka bayyana shi to Allah zai bayyana ka ranar tashin kiyama. To don haka akwai fatoyi kazantan da ake a radio, har aka sa wata mace tana da 'ya'yanta guda 8. Sha ka yi irin radio na cewa mace da ta taba yin zina ba ta yi istibra'i ba aka daura mata aure, to wannan auren baki ɗaya zina take. Shi ta ji ta gaya mijinta cewa ita ranar da za a kawo ta a waye gari za a kawo ta gidan ta yi zina. Shi mijin ya ce to shi kenan duk 'ya'ya 8 bai san su ba. Tun da ta yi zinan ranar ta ɓoye 'ya'yan ma baki ɗaya. Ka san mahaukata mutane. To yara suna da addini, sha ringa nuna su banana cewa unguwa cewa ga 'ya'yan zina. Wannan fatuwai ku ji tsoron Allah. Allah ina buƙata shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in an kawo ku yangun arna, inda yaran mata ne, arniya ce bai ci ta yi sibra'i ba, arniya ce tabbas arniya, wani doka ya hana arniya ta yi zina. Amma saboda bara'atul asl, shi mace ne take da ciki ko matan aure aka ce ta yi istibra'i, amma yarinya budurwa an kawo ta, Allah ya sa gidan sauran ta shekara ɗaya take ba sai ne ba, tun an zo an baka sab take ka kama aikinka. Shi addini yana gina akan yakini ne, ba wai kwankwanto cika addini. Na fata kun gane. Ta yi ci a nan fa maksud mujarrad bara'atu rahim min alham wa zalika yakfi fi haid kal istibra. Qalu wala yankusu hadha alaina bi mutallaqa salasa. Yace wannan kare nuna cewa in dai hul'i ba'ini ne, saki uku kuma ba'ini ne, fa inna babu talaqi ju'ala hukmu idda fiha wahid. Shi saki Ko da ba komai, to shi hukuncinsa daban ne, hul'i ba hukuncinsa daban ne. Dama mutum da ya saki matarsa saki uku, ko da shi Ibn Taymiyya yana da shazinsa, ya ce in an saki mace saki ɗaya, saki biyu, saki uku, to Ibn Taymiyya ya ce ta yi istibra gini ɗaya. To amma jumhur malamai sun ce ta yi gini guda uku tankan da mata wanda za a yi masu komai saki uku, haka Qur'ani ya ce. To wannan shine. To shine malamai sun ce inda an tabbatar cewa haka ne, qalu wa hadha dalilun ala anna khul'a fasq. Wannan ya nuna cewa istibra'i gini ɗaya, wannan ya nuna cewa abin na khul'i faski ne, wa laysa bi talaq, ba saki ba ne. Wa huwa hadha, ya ce wannan fada wannan maganar wa mazhabi Ibn Abbas, wannan fatawa dan Abbas ne, kani papa manzon Allah, dan papa manzon Allah, wa Uthman, shi na Usman fatawansa kenan, wa Ibn Umar wa Rubai wa ammuha. Wala yasihu an sahabi annahu talaka albatta. Wannan magana ku jala a wurin, akwai abin cewa a nan wurin. Ma'ana cewa hul'i faski ne, manyan sahabai kama haka Abdullahi ibn Abbas ya ce hul'i ba a ƙirga shi a cikin saki. Na Usman ya ce hul'i ba a ƙirga shi a aure, faski ne. Abdullahi Ibn Umar haka ne, Rubai haka ne, faffansa haka ne. Shebun kai yayi wani mangana daga baya ya warware ce ba samu wajen sahabi da ya ce hul'i ba faski ba, akwai an samu, amma mangana bai kai wannan ƙarfi ba kamar yadda karatu zai zo. Na ba ta gane. To sheki cewa faruya an Imam Ahmad an Yahya ibn Sa'id an Sufyan an Amr an Tawus an Ibn Abbas. Dalil ke wa Ibn Abbas, abin da Ibn Abbas ya ce radiyallahu anhu annahu qala al khul'u, cewa khul'i tafriq wa laysa bit talaq, rabuwa ne ba saki ba ne. Khul'i rabuwa ne ba saki ba ne. Amma kun lura mu yi karatu a can Buhari, lafzi saki ya zo a hadisin Buhari wurare fiye da uku ko huɗu. Ku riƙe wancan, ya za a zo haɗa shi da wannan magana? Kuna gane karatu ko ba ku gane karatun ba? Wai Allah na, kun fahimci abin da muke nufi? Menene muryanka al'aura ne?
Akaramakallah, fasiki ɗin nake magana. Shi tunda shi
Daga muryanka.
Tunda khulu'i ba faski ne ba talaƙi ba ne ba. To kome zai iya kasancewa kenan a cikinsa.
Za a yi mai?
Kome zai iya kasancewa kenan a cikinsa.
A yi mai?
Shi khulu'i shi khulu'i ba saki.
Eh, tashi. Daga muryanka kuma ka tashi, ba gurgu ba ne kai. To
Na ce shi khulu'i tunda ba saki ba ne, to kome zai kasance a cikinsa.
haka ne. Ba komai, ba ka nan sacin da ya wuce ne, cirani kayi. Taba cirani kuke. Inda akwai komai ba za a mai da shi gini ɗaya ba. Duk abin da aka yi gini ɗaya don kubtare mahaifa ba komai a ciki. Shi sa an mar da komai gini uku don ka yi tunanin ka dawo da ita. Yanzu ma muka karanta shi. Ku ringa zuwa da littafi, kuma kar ku ringa cewa ku fakire ne. Manzana ce wala ya zalu qaumu yata'akharuna hatta yu'akhiruhum Allah. Kullum babu, kullum babu, ko ka zo kullum kai ne farkon sahu, shi an kira kafin ka zo. A makare kullum mutum na makar, Allah ya makar da shi, Allah ya kiyaye. Ibn Abbas hadisi ya tabbata ya ce al-khul'u tafriq wa laysa bit talaq. Ya ce khul'i rabuwa ne ba saki ba ne. Ku riƙe mangar mai kyau, don kana rigima wani zai ɗauko Buhari ya ce manzo Allah ya ce karbu gonanka ka sake ta. Kuma a zo a ce Ibn Abbas yake cewa khul'i ba saki ba ne, rabuwa ne. Ya za hada wannan? Fahimci wannan abubuwan Domin ba kwa cikin 'yan bid'an da suke da gidali. Da 'yan bid'an da suke da gidali ba za ku iya karatu ba. Musamman 'yan shi'a, shi su shiga cikin Buhari su doki wasu alfazi su zo su sa ka cewa ga abin da aka ce. Su har abadan za su shiga, kama cikin tafsir Bara'a Ibn Kasir akwai asarin da ba su tabbata ba, amma Ibn Kasir ya ruwaito shi, shi su je su riƙe. Lokacin da manzan ya tura Shenna Bakar ije shekara na 9, ije i zama shugaban alhazai, shi ije shi ne shugaba, shi manzan ya tura Shenna Ali da suratu Bara'a. To Ibn Kasir ya kawo wani hikaya, Tirmidhi ya ruwaito shi, cewa da suratu Bara'a ya soko, shi manzan Allah ya ce in ma shi tafi ko Shenna Ali, saboda wannan saƙon Abubakar bai isa yi shi ba, shi dai Ali, kuma ba ji shi ba ne. To shi ce Ibn Kasir mai fara, kai kuma da kusan aji shi ba, ka buɗe Ibn Kasir ka gani karatun gadan gadan, shi ka ce dama tube Abubakar aka yi, Ali ne ya je ya zama shugaban hajji na shekara 9. Sha ce ba kwa karatu za ku sha mamaki. To yanayin wanda na ku ringa gane karatun dan shi'a, karatu ne gime yake karanta da karatu babu Allah ciki da shubhat. Mangana da yake ne ya ce mu riƙe wancan cewa Ibn Abbas shi ya ruwaito ma'ajisin hul'i a can, shi kuma manzan ya masa addu'a na fahimta, shi da ya ruwaito ajisi wancan, shi kuma ya ce hul'i rabuwa ne ba saki ba ne. To shi mu zo mu duba hadisin da ya zo wajen Buhari cewa karbo gonanka ka sake ta saki ɗaya, wani lokacin shin saki ne ko da wani lafzin talika tatlika wahida, suna ce ziyada talika wahida bai taba, amma Buhari ya kawo shi da hanyoyi daban-daban. Wa zakara Abdurrazzaq an Sufyan an Amr an Tawus an Ibrahim ibn Sa'ad ibn Abi Waqas sa'alahu an rajul talaka imratu tatlaqatayn. Dan Sa'ad bin Abi Waqas wani mutum ya tambaye shi, sun mutum ya saki matarsa saki biyu, summa ikhtulat minhu, she ya ita ta yi hul'i a gare shi, ai yanki ha, shin wannan matan za a sake daura aure da shi? Ya saki matansa saki uku, ya saki biyu, she daga ƙarshe matan ta nemi aka yi hul'i, shin daga baya shi ne matan sun fasa, ina sai daura matan, ina sai daura aure, shin ina da dama i daura aure? Inda hul'i saki ne da an gama. To ku ji abin da Ibn Abbas ya ce. Qala Ibn Abbas na'am, zakara Allah talaqan fi awwal aya wa akhirha wal khul'a bayna zalik. Yace Allah yayi mangana akan saki biyu, shi yasa khul'i a tsakiya. To ku doki Qur'ani don ku gane wannan, ba haka ba za ku taba gane ba. Doki Qur'ani.
Na at-talaqu marrat.
A'a, ku doki Qur'ani. Ka haddace ne? To alhamdulillah, ma doko mun ba mu haddace ba. Ku ba mu Qur'ani sannu. Kuma ku ɗauka. Ba ni Qur'ani. Bude wannan, a'a, manta da wannan nan yafi.
Karamakallahu, na kamar ya kawo.
Buɗe suratu, ba ni ma. Ba ni babba fa ni ban da ido fa yanzu. To buɗe wannan wurin. Ku buɗe ayan don ku gane dan Allah Qur'ani kuma ai ba sayan sa ake yi ba. A suratul buɗe, ina ganin suratul Bakara ne ko?
Suratul Nisa.
A kada ka haddace?
Nisa'i.
Ba ka ci ka haddace ba?
Akaramakallahu.
Ha? Talaq marratan fa imsaku bi ma'ruf. Ai suratul Bakara ne ko? Nisa'i ne?
Nisa'i.
Bakara ne, kada ka ci ka haddace. A ni dai duk gurguwan fahimta ne a cikin suratul Bakara ne. Suratul Bakara aya 229. Aya 229 suratul Bakara. Aya 229. Kuna gane wannan? Aya 229. Ko?
Na.
Hanya haka ne? 229.
Hanya ko ni ne eh?
Da takwas ne. Da takwas.
To 29. To ka gane karatun, ku duba karatu Ibn Abbas, ku karanta sai mu bi daki daki daki. Karanta aya at-talaq maratan.
الطلاق
Daga muryanka, al'aura ne?
نعم.
Bismillah.
الطلاق مرتان.
Daga muryanka hai.
الطلاق مرتان فإمساك بالمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Kai sai to ku bi ni sannu ku ji. Allah ya ce at-talaq maratan, saki so biyu ne, ba so uku. An yi uku salama kenan. An saki mace so ɗaya, an saki mace so biyu, to in an kara uku an rufe ƙofa kenan. Da Allah ka dan rage. Shi sai Ibn Taymiyya ce an ci at-talaqu marratan, shi ke hana saki lafzi ɗaya saki uku. Ya ce duk lafzin da ya ce marra ba yin shi so ɗaya. An ce abu so biyu ba yin shi so ɗaya, marrata ne. Shayi ɗaya a sake karawa ake kira marrata ne. Amma ba yi abu so ɗaya a ce so biyu, ko an yi biyu a ciki ba zai zama so ɗaya ba. Ya ba zai zama so biyu ba, shi a ce so ɗaya. Wani yare ne ba kwa ganewa. Ina ka gana nan? Ya ce at-talaqu marratan, marra ɗaya biyu. To ya ce wannan Qur'ani mai yana koro mutum da zai saki matansa lafzi ɗaya so uku. Ya ce saba Qur'ani. Don marra shayi ɗaya, marra wahida, marra na biyu, marra na uku, amma kwaye ɗaya amma da shi uku ya saba Qur'ani. Yo Allah na, kuna gane karatun? Ya ce marra at-talaqu marratan. So, ya kore mutum da zai zauna ya sha kokon ce na sake ki saki uku. Ya ce bai zama marra ba, baya cikin marra. Ya ce Kur'ani lafzinsa duka baki da hukunci ne. Wai Allah na, menene kuma? Ya ce duk abin da ake kira marra ba a sa shi so ɗaya. Ya ce Kur'ani yana da alfazi daban, amma tun da at-talaq marratani ya kore ka dunkula mangana so mangana ƙwaya ɗaya, ka zauna ka sha kokon ka ce na sake ki saki uku. Ya ce ba zai yi ba. Ya ce ka ci karo Kur'ani ko ta ina. Farkon lafzin saki ma ka saba ma Allah. Kuma can ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fattalquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Ka sake ta bata gama idda ba, ka sake saka, ka babu idda tsakanin saki uku, duk tsakin banza ne. Ta ilimi ce, amma shi wanda ya mai da hankali zai gane ko ina muke. Allah Allah kake muke mu. Kun bar Malam Nura shi kawai yake yi shi kadai. Da wallahi da kuɗi muke raba mun ba shi a ce mun yi son zuciya. Shi ne mai komai. Jahilan ɗaya speaker ma an rasa wanda zai taimaka. Kana Allah ya soke muku wallahi. Ya ce at-talaqu marratan fa imsaku bi ma'ruf. In matan kan ka sake ta sake biyu, to in kun zauna ima ka riƙe abunka kankan, kar ka yi wasa kuma. Ko kuwa au tasrih bi ihsan, ko ka sallame ta soki ta tafiyanta. Tasrih mun yi can, tasrih ina daga cikin kinaya, baya cikin sakin sariha. Muna da lafzi guda biyu. Lafzi ɗaya ka faɗe shi ba kwankwanto, Lafzi da yanka fade shi akwai kwankwanto, shan dakata da kai ka an masa maka me kake nufi. Shi na akwai sariha, akwai karara, akwai kuma kinaya a dunkule. Ihsan ina daga ciki lafzin kinaya a mazhaba jumhur, amma Imam na Maliki ina gan sariha ne. Ya ce au tasrif, ko ka rabu da ita. Rabu da ita kuma mangana ce, mutum ya ce da matanki na rabu da ke, shi an tambaye shi, amma ya ce na sake ki, to ba mangana. Ya ce ko ka rabu da ita ta tafiyanta bi ihsana kan kyautatawa. Wala yahilu lakum, bai halata gare ku ba, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Bai kamata bayan in ka sake ta ka yi wani kumbiya kumbiya, ka sayin da za ka yi ka kwaci duk abin da ka bata, don kana da iko, kana da wani hanyar da za a yi. Tun da ka san ita mace ce ka san da ita, in ka sake ta kar ka yi kwarkwar ka danne ta ka karbo, na karbo ka cifa ta, na karbo kaya na ba ko uka yi ba, aini kaya na rage saboda ba ta ji magana. Bayan ka sake ta, mace nin ka aure ta jiya, ka san da ta a daren nan, a waye gari ka sake ta, ba ita ta nema ba, kai ka sake ta, Allah ya sa famta ba samar ka ba ta ta cinye. Ka yadda ko ka yadda wani oho. Ina fata kun gane karatun. Illa an ya khafa an la yuqima hududallah. Shi dai kai da ta zaman ya zama tashi hankali. Ba ka gan kimanta, ita ba ka gan kimanka. Ka zagi uwanta, ta zagi uwan naka. Ka ce ta yi abinci ta ki. Ka ce kar ta fita, ta ɗauko zane ta fita. Kuna tsoro ba za a zaman lafiya ba. Ita wata mace in ka ce wallahi an kin fito ƙofar nasa keki, dama lokacin za ta shirya ta fita. To kuna gan zaman ba zai yi ba, zaman ba zai yi ba. An la yuqima hududallah, ba za ku tsaya kan dokokin Allah ba. To anan za ku gane cewa addini baki ɗaya hukuncin Allah ne. Ba yanke annu ko sata shi kadai ne hukuncin Allah. Baka da dalili ka san da baku da iko yanke barawo annu ko mai sata a ce sauran addini ba tsaya hududullah, ka kafirta al'umma kare kake. Shi na Allah yake cewa ila an ya khafa an la yuqima hududallah. Hududullah yana cikin tauhidi, ina cikin sallah, ina cikin azumi, ina cikin hajji, ina cikin zakka, ina cikin zamantakewa, ina cikin mu'amala baki ɗaya. Sauran hudud shine baya cikin ta'abbudiyya, shi an sokono ake yin sa. Shine dan fashe, barawo, mazinaci, waɗannan laifi ake zuwa a sar masa haddi. Amma addinin baki ɗaya hududullah ne. A cikinmu ko ba kotu ba yanda za a yi ka aure da yarinyanka a sake ta saki uku, an lesa a cikin kawai kake, ba za ka yarda a sake madda ita ba ta je ta zauna. Ko babu alkari ba ka yarda ba, sharan ka ya sa ka ce wa saki uku babu dama a komai. To wannan shirka wa tilka hududullah. Musulmi suna yi ta kaka musulmi baki da ijma ne da waɗannan ayyukan da azumi da hajji suna yin sa, kuma ka ce da su kafirai. Wannan shi abin da ba zai taɓa yi ba. Ku ringa fahimta abubuwa. Kar ka zo ka doki yanke hannu da mutum ya yi laifi ko a kafar daula a yanke hannu ka ce shi kadai na ji ne, wala kare kake yi. Musulmi suna da tauhidi, suna da azumi, suna da hajji, suna da zamantakewa, suna da zakka, sunansu musulmi. Shi da abin da suka kasa yi wannan laifi suna Allah yana jiran su in ba sai su yi ba. Amma ba dama ka fito da su cika addini. Bil qur'ani wa tilka ila an yakhafa an la yuqima hududallah. Hududallah shine hukunci Allah. Kuna gane karatun? To fa in khiftum an la yuqima hududallah, in ana jin tsoro ba za su iya saya doka Allah ba, fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi, ba laifi ita ta fansa da kanta. Fala junaha alaihi ma su biyu, wanne ya nuna cewa hul'i ba mace kawai ne, shi miji mai yarda. Matarka ta je a mata hul'i, To she ma mijin ya yarda, amma hul'in ya kasance ita ba ta gan kimanka, baka cutar da ita ba. To wasu malamai sun ce fala juna alaihima fi maftadat bi. To fala juna nan wasu malamai sun ce ba laifi alaihima gare su su yarjejeniya. To amma hadisi zai fassara nan cewa mace ba ta son ka ba fala junaha ba ne, wajibi ne ka karɓa hul'inta. Kuna gane karatun? Ta ce ba ta son ka, ba wani fala junaha ba ne, ta ce ba ta son ka, ka yadda ko ka yadda a sai kai ta maka hul'i. Ina zan doki wannan hukuncin? A can hadisi a cikin Buhari, mata Sabitu bin Kais ya ce lani wala mijina. Manzala bai tambaye ya maki wani abu ne? Ba na son sa, ba na son sa. Manzala ce zaki mar masa kayansa? Ya ce manzala bai kira mijin ba, ya ce kai me ya faru ne? Ya ce karbo gonanka ka sake ta. Saurakan na gaya muku, kuna nan yarinya ce ba ta son ka, ce karkan lawa yarinya na zuga ta ake. To wata shi ka samu kanka a cikin kaburi, shi ta sa maka maganin bera. Ma mata suna nan ana dan ba su dala da dala biyu, suna da dan suna shiga kawai suna neman yanci dan adam, a je kotu a tara a ce kai ana a barta tun da aure dole aka mata, kana cikin kaburi ka tafi. Macin ba ta son ka, ma salam, an lai ba ta lafiya, kai kuma an lai samu lafiya. Amma kuna da wani kwaɗayin ma dama doguwa ce mai fara karan hanci tana jami'a, jiki na rawa, ta ce ba ta son ka, ce a sayin da za a yi da ita, a sai da a yi da ita, ba ta son ka malam, ya za a yi da ita? Zuciyanta ba ta son ka, ke man ba ka son ta ba za ka iya kwana da ita ba, ba ta son ka, ba ta son ta ganka, mummuna ne kai ba ka yi mata ba. Je ka ka yi daidai da kai, ita kuma ta je ta yi daidai da ita. Karka ce kana jin tsoron Allah, kana jin tsoron Allah, ka kai Sabitu mun kai ne dan aljanna ne, amma matar ta ce ba ta son sa. Kai nan ba wanda ya ce ka samu shiga biyu ke ma baratana aljanna, ba wanda za ka yi wannan. Saboda ka ba dalili da zaka ce mace wai kai dan aljanna ne, kai malami, mace ba ta son ka, ka ƙyale ta. Shi sa kake gan komai mu a rushe yake. Ana karatu ba a fahimta, a ringa sai ka gan ayan da muke, ka ga duk hukumce hukumcen da ake bala'i duniya nan akan wa man lam yahkum ma anzala Allah, man ba sa sai wa man lam yahkum. Me ake nufi man lam yahkum? Me ake nufi ne? Shin hukuncin baki da an bai shi ne? A cikin dare an ɗauke 80, 20 na ake ta fama. Kuma mu bayin Birtaniya da Faransa ne, yanzu muka kwaci kanmu. Musulmi an ƙyale mu ma ya ake yanzu ake farfadowa. Shekaru 50 da ya wuce ka samu dan boko ya damu da addini ma. Yanzu jami'o'i ake yin wazi ake komai. Da shekaru 50 da ya wuce dan boko ya san me addini. Yanzu ake baza addini, yanzu ake fahimta addini. Ba yadda za a yi a gane wannan addini in ba ilimi ba. Da Malam Bakar Gumi ya zo ya fara ce a yi yaki, da yanzu ba abin da ya yi. Amma daga nan zuwa har Senegal, ka je Madina, in kana neman Kur'ani, Malam Bakar Gumi ka ɗauki Kur'ani da ya bi shi gan tafsirinsa. Dubayin da ya sa 'yan boko suka fahimci addini, dubayin da ya sa 'yan mutane suka fahimci addini, kankanin shekaru ilimi ya kai har Senegal. Saboda haka ilimi shi an yi shi da albarka. Na bala kuna gane karatun. Ibn Abbas ya ce fa in khiftum an la yuqima hududallah, in kuna ji tsoro ba za a sai da hududallah ba, hukumci Allah, fala juna alaihi ma fi maftadat bi tilka shane ce tilka hududullah. Ina so ku ringa gane karatun. Wadancanin ku shine hukuncin Allah, shine haddin Allah, shine hukumce hukumcin Allah wanda ake buƙata yi shi. Fala juna alaihi ma fi maftadat bihi tilka hududullah fala ta'taduha, kar ku shishigi. Mace ba ta son ka asiriya a yi hulki a wuce. To bayan ya faɗa wannan ce wa man ya ta'ada hududallahi fa ulaika humu zalimun, wanda ya shishigi a cikin su ne zalimai, ma'anan a sai akan hukunci Allah. To a nan hul'i ana yi a kawai, ana bi yadda yake, saki uku ana yi, In ka ga mace an sake ta an bar ta koma, to iyayensu aka yaudara cewa mijin ya je ya kirya cewa shi ba saki uku ya mata ba, amma ba garin da aka san cewa saki uku aka yi iyayensa su bari ta koma ta yi, shi da garin da ba sani ba. Na fata kuna gane karatun. Tuna Ibn Abbas ya ce to manzo Allah ya ce at-talaqu maratan, shi ya gama wannan, shi ya ce fa in talaqaha, in ya sake ta saki uku, kaga bayan magana at-talaq maratan yayi saki biyu, shi daga baya kuma ya ce ila an ya khafa an la yuqima hududallah, fa in khafta an la yuqima hududallah fala juna alaihi ma fi maftadat. Ya ce ga saki biyu a sama, ga hol ya sakiya, in ka hada shi da saki biyu ya zama nawa? A ba kwa yi lissafi kuma? Ba kwa gane ayan? An lati at-talaqu marratan fa imsaku bi ma'ruf aw tasrih bi ihsan. An gama. Wala yahilu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna, wannan jumlatu mutarada ce. Shece ila an yakhafa, bayan an saki biyu ko wani saki ma ba saki biyu ba, duk ya shiga, ba dama ka fito da saki biyu na ciki. Saki ɗaya ne ko saki biyu ne kuke jin tsoro ba za a sai da hududun Allah ba. Fa in khaftu an la yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bihi. Mace za ta fansa da kanta ta zama hul, in ta fansa da kanta ta yi hul'i, ka hada wannan hul'in da saki biyu a can ya zama nawa? Saki, ka ce da saki biyu da menene? Shi ya ce bayan ya faɗa wannan, shi ya ce fa in tallaka, bayan ga saki biyu ga hul'i, ya ce fa in tallaka fala tahil lahu min ba'da ta tanki a zauja gaira. In ka saki ta saki uku bai halata ka sake aure ta ba, ma'ana ba ƙirga hul'in ba. Kai Allah kiyaye da jahilci. Kun gane karatun? Dama fita yake, Qur'ana bayani yake. Kuna gane wannan hikima Ibn Abbas? Ya ce eh akwai gardama wai wayansu da suke sauci musu sun ce ila an ya khafa an la yuqima hududallah, ba zance talaka biyun ba mani kawai, talak da mai yake ciki. Ya ce eh an yarda da yana ciki, amma biyun ma ba za ka fito da shi ba. Shi ma biyun ba za ka fito da in ɗayan ka ƙirga cewa an yi saki ɗaya an kasa sayawa, saki biyu ma an kasa sayawa. In an kasa sayawa, don haka aka yi saki biyu, aka za aka yi holi.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.